Idan kina fama da matsala na timbi ko kana fama da matsala na timbi, kana so ka rage timbinka ko kina so ki rage timbi, bari in baku wa'insu shawarwari, wa'insu hanyoyi wanda matuƙar idan kuka bi su, to ina mai tabbatar muku cikin sati 1 zuwa 2, 3, insha Allahu za ku ga yadda timbinku zai fara ainihin raguwa. Abu na farko shine ku saisaita yadda kuke cin abinci. Da yawa wa'insu wanda zaka ga suna fama da matsala na wannan timbi ɗin, zaka ga daga lokacin da suka ci abinci, zaka ga sun je sun samu ruwan sanyi mai sanyi an sha, an je an samu guri an kwanta. Wannan yana ɗaya daga cikin ababen da suke ainihin kawo wa mutane tumbi, musamman ma abincin dare. Zaka ga mutum ya je ya ci abincin dare, ya cika cikin shi ƙwarai da gaske, sannan kuma ya kawo ruwan sanyi ya bi da shi, sannan kuma yana gama shan ruwan sanyin nan sai ya je ya kwanta. To wannan zaka ga yana fama da matsala na tumbi. Ko mace ce take yin haka, zaka ga tana fama da matsala na tumbi. Bari in baka shawara abu guda biyu wanda idan ka riƙe su, ba ruwanka da shan wani magani da zai sa wai tumbinka ya gudu. Na farko shine ka saisaita yadda kake cin abincinka, musamman abincin safe. Da safe idan har za ka iya, kakka karya sai irin guraren ƙarfe 10 zuwa 9. In dai har za ka iya jurewa, to ka yi haka. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan abu na biyu shine exercise, ka dinga motsa jikinka. Wannan shi ma zai taimaka ƙwarai da gaske in dai matsala ne na timbi. Idan kuka riƙe wa'innan hanyoyi guda biyu, to ba ruwanku ba ku ba shan magani gurin magance matsalan timbi. Allah ya sa mu dace. Ku yi sharing bidiyon nan domin sauran 'yan uwa su ma su gani su amfana.